Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Nasara daga Allah, 'yan sanda da 'yan sa kai sun heke 'yan bindiga 10 a Zamfara. Jami'an haɗin gwiwa da suka hada da 'yan sanda tare da 'yan sa kai sun heke 'yan bindiga 10 a Zamfara. Sun gaggauta bayyana bayan kiran da suka samu na cewa 'yan bindiga na kai hari Hayin Daudu da ke Gusau. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ya ce sun yi musayar wuta inda suka kashe 10, sannan wasu suka tsere da raunuka. Jami'an 'yan sanda da ƙungiyar 'yan sa kai da ke Hayin Dauda a garin Gusau na jihar Zamfara sun hallaka 'yan bindiga 10 a ranar Litinin. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya sanar da cewa 'yan sanda da 'yan sa kai sun gaggauta zuwa inda 'yan bindiga suka kira su sakamakon harin da 'yan bindiga ke kai wa Hayin na Daudu, Premium ce ta rawaito. 'Yan sanda da aka tura yankin Mada sun haɗu da wata ƙungiyar sa kai ƙarfe 11 na dare, inda suka yi gaggawar zuwa ƙauyen Hayin na Daudu sakamakon kiran gaggawar da suka samu. 'Yan bindigan na ɗauke da miyagun makamai, amma an yi musayar wuta tsakaninsu da jami'an tsaro. A sakamakon haka an hallaka 'yan bindiga 10 yayin da sauran suka tsere da miyagun raunuka. Kakakin ya ƙara da cewa ya ce 'yan sanda sun tsananta sintiri domin kare rayuka da kuma kadarori a yankunan da ake kai har-hare, kuma za su ci gaba da matsantawa 'yan bindiga da ma duk wasu masu aikata laifi a jihar. Daily Trust ta rawaito cewa 'yan sanda na kira da jama'a da su ba su haɗin gwiwa domin kawo ƙarshen wannan matsalar ta'addanci. Komai ya koma daidai a yankunan da lamarin ya shafa, kuma jami'an tsaro na ci gaba da tsananta sintiri domin gujewa afkuwar wani harin a yankunan. Takardar ta ce kwamitin 'yan sandan jihar
Ya jinjina ƙoƙarin 'yan sa kan da sauran masu taimakawa wurin yaƙi da ta'addanci, kuma ya buƙaci da su ci gaba da aikin su, Shehu ne ce. A wani labarin na daban, 'yan sanda a jihar Jigawa sun cafke mutum biyar da ake zargin kaiwa Malam Yakubu Ibrahim hari, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dutse. Kwamitin 'yan sandan jihar Usman Gwamna ya tabbatar da kaman ga manema labarai a garin Dutse ranar Laraba, The Nation ce ta rawaito. Kwamitin 'yan sandan ya yi bayani cewa waɗanda ake zargin sun kutsa
sakatariyar jam'iyyar da ke ƙaramar hukumar yayin wani taro da aka yi ranar Litinin, inda suka sa ƙarfin tuwo suka ɗauko shugaban jam'iyyar zuwa wani waje na daban da ba a sani ba. Duka duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan labari namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, ku yi like ɗin bidiyon mu domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.